Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Jamila, wallafar Shafi'u Dauda Giwa. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda muka ce, suna cikin tafiya da Sadi Kare Garke da yaransa Hatsabibi Talle, mashin ɗin nasu ya face, har Talle yake tambayarsa, faci yayi ne? Sadi ya ce da shi, gashi kuma kana gani. Ya duba hanyar da ke gabansu, suna da sauran tafiya, aƙalla kilomita 2 kafin su isa ƙauyen Malam na Gabas. Sadi ya ce a fusace, kai, amma babur ɗin nan ya iya iskanci Talle, ya kamata a ce mun isa ƙauyen nan da wuri, domin mu fara bincikar inda za mu ga Salele kafin gari ya waye, kuma gashi asuba ta kusa, wajen ƙarfe 3:30 muke na dare. Can Talle sai ya ce da shi, to ya za mu kenan, za mu gungura mu ƙarasa da ƙafa ne tunda ba za mu tsaya ba? Sadi ya miƙa mashi babur ɗin, Talle ya amsa ya tayar da shi, ya sa giya ya fara murzawa a hankali. Babur ɗin yana tafiya da kansa cikin gudu-gudu. Sadi ya biyo bayansa a haka har suka nisa suka kawo dab da ƙauyen Malam na Gabas. Daga nesa suna iya jiyo tarar zakara da kuma koke-koken zabbi a gidajen mutane. Sun kawo daidai wasu mangwarori kenan, sai Sadi ya hangi wasu samari su uku sun zo bakin hanya ba su sani ba. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Da Sadi ya fahimci Talle bai lura da su ba, sai ya sauri ya cin masa, ya ce ya kashe babur ɗin. Talle ya kalle shi a cikin rashin fahimta, suka haɗa ido a cikin hasken farin wata, har zai tambaye shi dalilin da ya sa ya ce ya kashe babur ɗin, sai kuma ya ji maganar mutanen suna ta jayayya, ba su farga da kosuwa yake tahowa kan hanyar ba. Talle da Sadi suka mayar da hankalinsu akan Jabiru, shi kuma na cewa, na faɗa muku ni ba zan je neman wata Jamila ba, kuma da za ku je wahalar banza za ku yi, domin ku a ina za ku ganta har ku amshi sarƙa hannunta. Bayan haka kuma kuna da tabbacin sarƙan ma tana gurinta, bata cire ta ɓoye ta a wani wuri ba? Can sai Bala ya ce da shi a fusace yana bin shi a baya, Sallah, na tabbata sarƙar tana wurinta, domin kuwa na ji fa da kunne na 'yan sanda suna magana ɗazu, na ji suna faɗin sarƙar tana wurinta ba a wurin Salila ba, wanda muka tsinta. Su ma 'yan sandan fa suna jiranta ne, idan ta gaji da neman Salilan za ta dawo, sai su amshi sarƙa a wurinta su mayar da ita can birni gidan mahaifiyarta. Can Jabir ya nisa ya ce da Lado Niga, ni kaina fa na san sarƙar nan tana wurin ta ɓoye, domin kwa da a ce tana wurin Salele, mu kan ma a lokacin da muka tsince shi ba za mu rasa ganin ta ba. Ka zo mu je mu bi Jamila duk inda take, kawai mu nemo ta, mu ƙwace wannan sarƙar, ka gane ko? Lado Niga ya wuce a fusace suna bin shi suka nufi cikin gari, ya ce da su a ƙarshe, ai sai ku yi, ni ba zan iya sa kaina a wannan wahala ba. Har suka nisa ba su daina jayayya ba, Sadi da Talle da ke tsaye a jikin babur ɗin suna sauraron matasan uku cikin tsananin kaɗuwa da mamaki. Bayan sun daina jin maganganun nasu sai Talle ce da shugaban shi a fusace, ka ji da kunnenka ko oga? Ga gaskiya ta yi halinta, idan na faɗa ma magana sai ka ce ba ni da ƙwaƙwalwa. To ka ji abin da wa'annan 'yan garin suke faɗa, sun san da maganar Jamila su ma, kuma su ne suka ɗauko Salilan a daji bayan mun harbe shi ɗazu. Gashi suna faɗin cewar sarƙar tana wurin Jamila. Tintin na ce ka bar ni da yarinyar nan in latsa ta sosai, sarƙar nan tana gurinta, mun baro ta a gida mun zo nan muna wahala. Sadi ya share zufar da ke fuskarsa ya ce da Talle, to ai ni abin da ya sa ma na hana ka Talle, kawai ba wani abu bane ba, na ga cewar yarinyar ta tsorata da mu, da a ce sarƙar tana gurinta za ta ɗauko ta ta bamu da hannunta ba sai mun taɓa lafiyarta ba. Can sai Talle ya faɗa a fasace, haba oga, Shekaranmu nawa muna aikin nan, ka manta ne da mutane? Tun da muke zuwa aiki, wa ka taɓa ganin ya ɗauko dukiya ya ba mu kafin mu masa caji? Ya za a yi baka caji mutum ba, haka kawai ya ɗauko kuɗinsa ya baka? Wannan fa aiki na ne oga, aiki ne na caji. Na san halin mutane idan muna aiki. Da ganin yarinyar nan munafuka ce wallahi. Sarƙar tana gurinta, tana nan ta ɓoye ta a jikinta. Na so ka bari in yi aiki sosai, amma sai ka hana ni. Oga, kuma sai an samu matsala daga baya ka ce kuskuren rana ne, bayan kuma kai ne kake hana caji yadda ya kamata. Sadi ya tsaki cikin nadama, ya kawar da kanshi cikin kunya, domin ku tabbata nan tallafi shi gaskiya. Kai, ya sake cewa a fusace, gani na kyakkyawa ce, bai kamata a bata wahala ba. Ashe ita bata san tausayinta kawai yasa nake hana ka ka caje ta ba. Talle da ya samu bakin magana ya sake cewa, to ga mu da muka fito aiki, ina ruwanmu da wani kyanta? Idan ana aiki ai ba wani yaro ko babba ko wani kyakkyawa, kawai duk inda aiki ya faɗo yin shi kawai ake yi oga. Sadi ya ce cikin nadama, gaskiya ne Talle, yanzu kam na tabbatar kai ma kanka yana ɗan ja. Wannan lokacin na yi kuskure a wannan karan, na yadda, amma kuma ba za mu sake samun irin wannan matsalar daga wannan karan ba Talle. Talle ya ce yana zumuɗi, ƙoƙari za mu koma yanzu yanzu nan, mu koma da wuri oga, domin na faɗa maka barinta a hannun matarka matsala ce babba. Ni hanzari mu koma a caje ta sosai, za ta fito mana da sarƙar. Sadi ya dafa kafaɗar Talle ce da shi, a wannan karan na ‘yanta ka, komai kaga ya dace kai mata, na baka dama Talle, babu ruwana da kyawunta tunda har ta ba mu wahala. Sadi ya juya a fusace. Talle ya kwana da babur ɗin cikin gudu ya bi bayansa yana dariya. Dariyar farin ciki suka kama hanyar komawa rigarsu inda suka fito. Rabon da Talle ya kisan kai har ya mance, tun wani lokaci da ya wuce ya kashe mutum, inda ya ɗirka wani tsoho harsashin bindiga a goshi dan kawai ya fito da kuɗi, ya mance wata ₦10 bai fito da ita ba. Da Talle ya tuno Jamila tana can asuma a gidan mai gidansa, bata san inda kanta yake ba. Sai ya ji ya fi sha'awar ya yanka wannan santalelan wuyan nata fiye da sarƙar da suke nema ta naira miliyan 40. A can ɗaya ɓangaren kuma, duk lokacin da asubahi ta kawo jiki, kowa ina a cikin rukunin dajin da rigagen su Sadi ƙare garki, yakan ɗauki sanyi matsananci kamar jaura ce za ta wuce. Irin wannan matsanancin sanyi yakan samu asali ne a dalilin wasu ƙananan rafuka da ke zagaye da dajin, kuma yawanci ruwan da yake cikin waɗannan koguna a tsaye yake, ba tafiya yake yi ba. A nan Fulani ke zuwa suna ba dabbobinsu ruwa kowace rana. Irin wannan sanyi shi ya fara busawa yana ratso ganyayyakin itatuwan da ke cushe a rigar su Mai Saje, da yake Mai Saje ta riga ta saba ba abin da ya dame ta. Tana nan a zaune inda take ta yi tagumi a kusa da Jamila da ke kwance magashiya. Tun tana hawayen tausayi har ma ta zo ta dake daga baya. Lokaci-lokaci takan mai da hankalinta akan Jamila, to amma kuma duk sanda ta kalle ta sai ta same ta a yadda take, ko motsi ba ta yi. Mai Saje tana wasu wasan da wahala idan wannan yarinyar za ta rayu. Sanyin asubahin yana shigowa cikin ɗakin bukkar da ke zagaye da karen gero da kuma itatuwan zara da kuma itatuwan gamba. Zuwa can Mai Saje ‘yar Fulani ta waigo ta kalli Jamila, sai ta ga ta fara motsa bakinta, sannan kuma akwai alamar numfashinta ya dawo, domin kuwa wuyanta da kuma ƙirjinta suna ɗan motsi. Mai Saje ta dawo da hankalinta baki ɗaya akan Jamila, sannan ta cire tsoro ta dafa gashinta. Kamar aikin buɗar idanu sai Jamila ta motsa ƙafafunta da hannayenta, kafin jikinta ya fara dawowa da sauri. Ta fara motsa kanta da ƙarfi, sannan kuma ta fara shashshekar kuka, amma kuma ko sau ɗaya bata buɗe idanuwanta ba. Ganin haka sai Mai Saje ‘yar Fulani ta sauri ta zauna a bakin gadon karan da Jamila take a kwance, ta ɗora kanta akan cinyoyinta domin ta riƙe ta a sakamakon jijjigar da Jamila ta fara cikin ruɗani da fargaba da kuma rashin jin daɗin abubuwan da suke faruwa da ita. Bayan kamar kimanin minti 6 suna a haka, Mai Saje tana taimakon ta idan za ta yunƙuro sai Jamila ta ɗallafa, sannan ta fara buɗe idanuwanta a karo na farko. Ta ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta fahimci ko wane ne ke riƙe da ita, sai daga baya kuma ta fahimci wata kyakkyawar ‘yar Fulani, amma kuma abin mamaki duk fuskarta wani ɓangaren saje ne baƙi wuluk gwanin ban sha'awa, da a ce namiji ce. Jamila ta ji tsoro ya sake kama ta sosai, domin kuwa ta kasa gane abin da ke faruwa da ita. Shin ciwonta ne ya sake tashi ya jefa ta a can wata uwa duniya kuma yanzu ta farfaɗo ta warke?
Biri ya yi kama da mutum, domin ko ita dai abin da za ta iya tunawa shine ta fito ne a cikin dare tana neman masoyinta Salele, wani ta bar shi a daji. Daga baya kuma ta dawo bata gan shi ba a inda ta bar shi. Tana cikin fafutukar neman shi ne kuma sai ta ci karo da wasu azzaluman mutane biyu a cikin duhu, waɗanda suka tambaye ta sarƙarta, ta ce ba ta wurinta. Sarƙa tana can a wajen masoyinta Salele. Inda Jamila ta tsayar da tunaninta shine inda wani azzalumi ya sa ƙafa ya hauru muƙamuƙinta, don haka bata san me ya faru da ita ba daga wannan lokaci. Shine suka ɗauko ta suka zo da ita nan, ko kuma tafiya suka yi suka bar ta, wani ya ganta ya ɗauko ta don ya taimake ta, kamar yadda Salele ya taimake ta ya kai ta rigarsu ya yi zaman jinyarta. Jamila ta ce a cikin zuciyarta, babu mamaki kuma ciwonta ne ya sake tashi, Allah ya sa ba wanda ta kashe. Da Jamila ta fahimci koma dai menene yake faruwa da ita, yanzu ta dawo cikin hayyacinta, sai ta sake kallon wannan 'yar Fulani mai saje a fuskar, yayin da ta cire tsoro ta tambaye ta cikin ladabi, baiwar Allah, a ina nake? Mai saje ta ajiyar zuciya sannan ta ce da ita, kina a wata rigar Fulani ne, kuma aikin daɗe a sume sai yanzu kika farfaɗo. Jamila ta ji gabanta ya faɗi kafin ta sake wata tambayar. Sai ta ji 'yar Fulanin ta dube ta cikin tausayawa, hawaye yana zuba daga cikin idanuwanta. Ta ce, baiwar Allah, dama tun ɗazu nake ta Allah ya sake farfaɗo kafin mijina ya dawo. Su ne suka kawo ki nan, baki san a inda kike ba, sun ce in tsare musu ke, kar in bari ki gudu idan kin farfaɗo. To amma kuma ni ina son in taimaka miki, domin ko idan suka dawo suka same ki babu abin da zai hana su kashe ki. Mai sajiyar Fulani ta share hawayen da ke fuskarta. Jamila ta dube ta a tsorace, nan da nan ta fahimci abin da ya faru. Babu shakka waɗannan azzaluman biyu na daren jiya su ne dai suka ɗauko ta kuma har yanzu suna tare da ita. Jamila ta tambayi ‘'yar Fulani, yanzu baiwar Allah. Mai saje ta saurin daidaita tunaninta ta ce da Jamila, yarinya, babu lokaci da zan tsaya mi wata magana domin ko sun kusa dawowa. Kamata yake daure ki tashi in nuna miki hanya ki gudu. Idan sun dawo kashe ki za su yi. Jamila ta yunkura da ƙyar cikin gajiya, ta tashi ta zauna da kanta akan gadon. Sai lokacin ta fahimci matsanancin ciwon da kanta yake yi. Sannan kuma ya yi mata nauyi jingim, kamar an ɗora mata kaya a kanta. Bayan ta saba da zama da kanta na 'yan tsirarin mintoci, sai ta dafa 'yar Fulanin mai saje a fuskarta, ta miƙe tsaye da ta gama jinjuwa, ƙwalƙwalwarta ta tsaya guri guda, sai ta fara ƙoƙarin yin tafiya. Mai saje ta kama hannunta ɗaya kafin su fita daga cikin ɗakin ne, ta lura da gashin kan Jamila ya hargitse, sai ta sa hannu ta gyara mata gashin ya dawo ya taru wuri guda, ta yadda Jamila za ta iya ganin gabanta idan tana tafiya. Bayan sun fito daga cikin ɗakin, sai Jamila ta tsaya wuri guda tana kallon rigarsu, da yake akwai sauran hasken farin wata a yamma wanda ya kusa faɗuwa a cikin gizagizai. A nan Jamila ta sake fahimtar ɗakunan da ke rigar da kuma hanyoyin da suka shigo suka fita. Mai saje ‘yar Fulani ta jagoranci Jamila suka fita ta bayan wani rumbu inda wata siririyar hanya take wacce awaki suke bi su shiga cikin daji kiwo, kusa da babbar hanyar da mutane suke bi da kuma babura. Suka bi hanyar tare, tun tana riƙe mata hannu don kar ta faɗa har kuma Jamila ta dawo ta tsaya da ƙafafuwanta. Bayan sun yi nisa a haka, suna ta yin sauri sai mai saje ‘yar Fulani ta ce da Jamila, to yarinya, ni zan koma ki miƙe wannan hanyar, za ta kai ki har ƙauyenku da ke kusa da titin zuwa birni. Na biyo da ke ta wannan ɓarauniya hanya ne domin kada ki haɗu da su idan sun dawo, ba ta wannan hanyar suke biyowa ba, ki sauri ki tafi sai wata rana. Jamila ta dubi ‘yar Fulani cikin tausayin zamanta da wannan riƙaƙƙun ɓarayi marasa imani, ta ce da ita, na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi, kuma in Allah ya yarda ba zan mance da wannan taimakon da kika yi min ba. In dai ina raye to ni ma sai na saka miki da irin abin da kika yi min. Mai saje ta kalli Jamila ta ɗan yi murmushi ta ce da ita, kada ki mamakin dan na ce miki haka, sai domin ko na san cewar baki san ni ba. Ni ce Jamila ‘yar gidan Hajiya Karima da ke a nan Abuja, wacce kike jin labari. Kada ki damu, wata rana zan zo a ɗauke ki, ki koma birni ki rabu da waɗannan azzaluman mutanen, domin kada wata rana su hallaka ki. Mai saje ta yi mata godiya cikin mamaki. Sannan suka yi bankwana har Jamila ta yi nisa tana a tsaye a cikin hasken safiyar da ya fara kunno kai, tana kallonta har ta ɓace a cikin dajin. Mai saje ta sake ɗaga Jamila hannu daga nesa, ta yi mamaki da ta ji a cikin dare ɗaya ta shaƙu da wannan yarinyar kamar sun shekara ɗaya tare. Mai saje ta dawo cikin gida cikin kwanciyar hankali, domin kutun da har ta taimaki Jamila ta gudu, to komai zai faru da ita.
Babu damuwa. Aƙalla dai ko kashe ta Sadi yayi, ta san cewa dai za ta mutu da wani aikin taimako na ceton rai da ta yi a rayuwarta ta duniya. Bayan awa ɗaya, mai saje tana haɗa wuta a murhu a tsakar gida lokacin har rana ta fito, sai ga Sadi kuma da Talla sun faɗo rigar a fusace, suna tura babur ɗin suna huci kamar dawakai. Da gani sun sha wahala. Tun shigowarsa Sadi ya ji a jikinsa babu Jamila a wannan riga. Suka haɗa ido shi da mai saje, ta ci gaba da iza wutarta kamar bata san zuwansu ba. Talle ya kafe babur ɗin cikin tsananin gajiya. Sadi ya ruga ɗaki a guje, ya leƙa ya iske wayan babu komai a cikin ɗakin. Ganin yadda ya juyo a fusace, Talle ya fahimci abin da ya faru. Suka haɗa ido cikin tsananin takaici, sannan suka matso suka tsaya akan mai saje ‘'yar Fulani da ke ƙara kara a cikin wutar murhu, tana fifitawa da faifai. Sai Sadi ya daka mata tsawa kamar faɗowar aradu. Ke, ina Jamila, yaran yadda muka bar muke ta ajiya? Eh, mai saje ta ce da shi kai tsaye ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba. Jamila ta koma garinsu tun ɗazu. Sadi ya kalli Talle, fargabar irin wannan mummunar asarar da suka yi ta naira miliyan 40 a dare ɗaya. Talle ya sauri ya kai hannayensa inda wata ƙaramar tumfafiya take a tsakar gidan, ya fara tsitsinke ganyayyakinta, ya juya Sadi da matarsa baya. Ya yi hakan ne domin ya samu wani aikin da zai yi da hannuwansa. Ya san idan ya bar su suna kallon wannan yankwananniyar matar da ke zaune tana iza wuta a murhu, babu abin da zai hana ya mangare ta ta kife ƙasa babu rai. Sadi ya sunkuyar da kanshi ƙasa dab da kunnen mai saje ya ce, ina fatan kafin ki nuna mata hanya ta gudu kin amshi sarƙar wuyarta da muke nema ruwa a jallo ko? Wacce kuɗin ta ya kai kimanin naira miliyan 40. Domin ku mu dama sarƙar muke so ba Jamila muke so ba. Ina fatan kin karɓi mana sarƙar. Mai saje ta girgiza kanta a sanyaye. Ni babu wata sarƙa da na amsa a wajenta. Sadi ya shiru a duƙe yana kallanta a zuciyarsa, yana tunanin abin da zai mata ya huce haushi. Domin ku duk irin kisan da zai mata a ganin shi bai more ba. Zuwa can sai ya kalli sajanta da yake tashe iya cikin hasken ranar safiyar, sai ya murmushi. Domin ku ya san cewar wannan sajen da wannan mata take reno shekara da shekaru a wurinta ya fi miliyan 40 muhimmanci nesa ba kusa ba. Sadiya ta so da murmushi, Talle ya juyo yana kallon shi yana jiran ya bashi umarni ya karya mata wuya kowa ya huta. Sai Sadi ya dafa kafaɗar sai ya ce da shi, kada ka damu Talle, na san abin da kake tunani, to amma kuma ko kashe ta muka yi ba mu rama ba, domin kuwa bata damu da ranta ba, ba ta jin tsoron mutuwa. Kamata ya nima in raba ta da abin da ta fi so fiye da komai a duniya, kamar yadda nima ta raba ni da miliyan 40. Talle ya shi da kallo bai ce da shi komai ba. Sadi ya ciro ƙaramar zabira a kwankwasansa, wacce ke ɗaukar ido, ya buɗe ta a fusace, ya juya wajen wannan ‘'yar Fulani mai saje, wacce take jiran su yi mata irin kisan da suke so. Tana durƙushe, sai ta ji Sadi mijinta ya cakumi kwalar rigarta ta baya, ya fusgota, ta fasa kururuwa a cikin tsoro. Bayan ya janye ta daga bakin wutar, ya jefar da ita a can baya. Sai ya tunkare ta da wannan wuƙa tsirara a hannunsa yana murmushi. Ka kashe ni da sauri ta yadda ba zan sha wahala ba, ta ce da shi tana kuka cikin tsananin tausayin kanta na zamowa matar riƙaƙƙen ɓarawo. Shi kuma sai ce da ita, wa ya faɗa miki kashe ki zan yi? Ya kama wuyar rigarta sannan ya ci gaba da cewa, kada ki damu, ni ba kashe ki zan yi ba. Mai saje ta tambaye shi a tsorace, me za ka yi min? Dan Allah Sadi, me za ka yi min? Ya yi dariya sannan ya ce da ita kai tsaye, a sajen ki kawai zan aske, daga yau kin yi ban kwana da shi a duniya. Kin gani da ke babu bashi kenan. Na san cewar wannan sajen ya kai darajar miliyan 40 a wajenki, ko bai kai ba? Mai saje ta fara yi mishi magiya. Ka yi haƙuri don Allah Sadi, ka taimake ni. Kada ka aske min saje na, karfa min asiri, ka yafe min. Sadi ya kai askarsa ɓangaren kuncinta na dama ya ce, kada ki ba kanki wahala, ki tsaya wuri guda, kada in ji miki ciwo. Kafin ta sake cewa wani abu, tuni har ya kwashe sajen da yake ɓangaren dama a ɗiba guda. Ya koma ɓangaren kuncinta na hagu, ya kwashe shi da askar. Gashin ya zube baki ɗayan shi. Sadi ya kalle ta ya fashe da dariyar mugunta. Mai saje ta tashi a tsorace ta ruga ɗaki bayan ya sake ta. Ta ɗauko ƙaramin madubinta wanda take zuwa tallan nono da shi tana yin kwalliya. Ta duba madubin ta ga babu sauran wani gashi a fuskar ta sai gira, ta dawo mace sak. Ta fashe da ɓurari kamar ranta zai fita, ta janyo zani ta rufe fuskarta cikin kunya. Hatsariban mutanen biyu da suka saurari kururuwar ta cikin ɗaki suka ci gaba da dariyar mugunta. Domin ƙwayar da suka ga wannan ‘'yar Fulani ta ruɗe tana kuka, Kan aske mata sajanta, sai suka ji ya kwantar musu da baƙin cikinsu na asarar sarƙar Jamila ta miliyan 40 a kuɗin Najeriya. Babi na 13. Idris likita yana a cikin motarsa akan hanyar ƙauyensu zuwa wata tsangaya ta sulluɓawa da ke can saman tsauni, inda yake zuwa duba wasu yaransa da ba su da lafiya. Kwana 3 kenan kowace safiya sai ya je duba su, ya yi musu allura, ya ba su magunguna. To amma wannan karan ba dan ya san cewa idan ya tsallake allurar ciwon ƙyandar zai iya kawo cikas a wannan aikin da yake musu, da babu abin da zai sa ya tuƙo tsohuwar marsandinsa ya keto cikin dajin. A yadda ya kwana a zaune bai yi bacci ba, tare da bataliyar 'yan sanda a gidansa suna gadin salele da kuma tsammanin zuwan Jamila a kowane lokaci. Zai so a ce ya zauna a gida da sanyin safiyar ya ɗan rintsa, to amma kuma ya san cewa koma dai ya tsaya barcin ba zuwa zai yi ba, kamar yadda ya ƙi zuwa masa a daren jiya. Don haka wannan fitowa da ya yi babu mamaki ta sa ya samu sauƙin abubuwan da ke damunsa a ransa, domin ko ya baro komai a can gida da ya fito ya ba su wuri sai ta zaman jiranta. Matarsa kawai yake tunani, wato Ladiyo, wacce ita ma dalilin faruwa wannan al'amari kwana ta a zaune tana zabga tagumi, musamman ma dalilin wani harbi da wani kurtun ɗan sanda yayi a cikin dare wanda ya cika ko'ina a gurin da amsa kowa daga nesa. Jamila, Malam Idris likita ya sake tuno sunanta. Hakika wannan yarinya ta zame masa bala'i da annoba, domin ko ita ce ummul abai sun faruwar al'amuran a gare shi. Da a ce bata zo gidansa ba ya ganta, ya kira 'yan sanda, da babu abin da zai sa su cika motoci su zo su rashi a gidansa, su kwana suna damun shi da ihu da kuma harbe-harbe. Gashi Jamilar ta zo ta gudu, 'yan kuɗin da yake tunanin samu miliyan 1 da sabuwar mota shi kenan sun yi masa nisa. Ta zo cikin wani kwazazzabo, hasken ranar safiyar ya haske bishiyoyi tare da kunyakai da shukoki da ke cikin gonaki. Tsuntsaye suna ta wasanninsu, suna more wannan daddaɗan yanayi tare da 'ya'yansu da basu daɗe da ƙyanƙyasa ba. Ya kusa cimma wata mararrabar hanya da zai doshi wannan saman tsauni na sallaɓawa, sai ya hango ta kyakkyawar budurwa kamar daga sama, tana tafiya cikin sauri, sanye da fararen kaya riga da wando waɗanda suka ɓaci da taɓo, kanta babu ɗan kwali, rana ta haske gashin kanta, daga nesa yana ɗaukar ido tare da farar ƙafarta kamar wata balarabiya ko gimbiyar ƙasar Hindu. Da farko Idi likita bai gane ta ba, ya ɗauka cewa irin 'yan matan Fulani nan ne da ke fitowa daga rigagensu suna zuwa wasu rigagen ɗebo ruwa. To amma kuma da ta sake matsowa dab da inda za su haɗu a hanya, sai ya gane ta. Kan motar tasa ya kusa ƙwace masa saboda tsananin kiɗimewa.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
To masu sauraro, za mu ɗaga aya a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukkan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Muhammad Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.